البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
Mutanen Banu Isra'il sai suka ce ma Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi sai ya ce to kuma kun faɗi kal da kal yadda kuka ce mu sa muku zata anwatin, su kuma suka ce ij'al lana ilahan, to kun daidaita abu ɗaya kuka faɗa, domin neman sa'a, neman tabarruki ta wani gu. Mun fahimta ko? Sa kishiya ma Allah ne. Annabi ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi, kun faɗa na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan? Kama qalat banu Isra'ila li Musa, irin abin da banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa. Allah ya ce kuma irin abin da kuka faɗa kenan. Yan uwa kuna fahimta? Ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka daga dukkan daudar da take cikinta, kuma matuƙar baka samu kanka a wannan yanayi na alkhairi ba, ba za ka taɓa yin addini tsarkakakken addini ba. Matukar wani abu daga cikin waɗannan kakan jingina ta'asirinsa zuwa ga wani Allah. ‘Yan uwa mun fahimta? Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Wa in yuridika bi khairin Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko wata matsala, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ya ce ba wadda ya isa ya daga matsalar sai shi Allah. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya saukar maka da wata matsala, fala kashifa lahu illa huwa, ba wadda ya isa ya daga matsalar. Allah ya ce sai inni na daga, in ji Allah. Shi yasa malam sai a je a kwantar da mutum, a ce consultant ya zo kansa, an gama bincika shi, an duba shi, idan ya gama rubuta abin da zai rubuta sai ya ce mishi Allah ya baka lafiya, saboda consultant ya gama aikinsa kenan. Idan gwamna ya je duba shi sai ya ce a bashi 200,000 ko a bashi 100,000. Idan gwamna zai tafi sai ya ce Allah ya sauwaƙe, saboda gwamna ya gama abin da zai iya yi kenan. Allah ya ce wallahi ba wani consultant da ya isa ya shigo asibitin a lokacin ka sauka ka koma gida da kafanka. Allah ya ce sai in na daga matsalar. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairinsa, ya nufe ka da rahamarsa, ya nufe ka da falalarsa, fala radda li fadlihi. Allah ce ba wanda ya isa ya zo ya sha gaban wannan falalar, ko akwai? Ba wanda ya isa ya sha gaban. Ka ɗauki haka Allah yake, ka mu'amalanci Allah ka haka, ka mu'amalanci Allah ka haka. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah, shine ma'anar la ilaha illallah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Allah ya ce idan Allah ya shafe ka da wata matsala, ya saukar maka da wata cuta, ba wadda ya isa ya yaye maka wannan matsalar. Allah ya ce sai inni na yaye. Wa in yuridika bi khairin, idan Allah ya nufe ka da wani alkhairi, wani arziki, wani budi, wani jin kai, Allah ya ce fala radda li fadlihi. Allah ya ce wallahi ba wadda ya isa ya mai da wannan falalar. Idan Allah ya nufe ka da alkhairi malam, Allah ya nufe ka da arziki, Allah ya nufe ka da jin kai, Allah ya nufe ka da rahama, kaga yadda ake sako maka iskan da kake sha, haka ake sako maka arzikinka.
Allah ba da lada.
Yanzu in duk garin nan an taru, akwai wadda ya san ta inda zai tara numfashinka? Wallahi ba wadda ya san ta inda zai tara arzikinka. Shi yasa kana gani keke da keke sai shugaban kasa ya mutu ya barka. Kana jin numfashin inda shi ma budget ake yi a kasa kowace jiha a kawo, da wani gwamna ya kwashe naka duka. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Haka ne.
To amma yana da kuɗi, yana da arziki, yana da komai, sai ya mutu ya barka baka da kokobo. To yadda Allah ke sako maka iska, wallahi haka Allah ke sako maka rabonka. Kai jama'a ku ji, a suratul najmi Allah ya ce wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Wa anna ila rabbikal muntaha, Allah ya ce magariyar tukewa, Allah ya ce a gare ni take magariyar tukewa. Babanka ba ya tafi ba, kai ma za ka bi shi, to waje ɗaya za ku je. Ragon layyanka za ku je ku gamu, kazarka da kayanka za ku je ku gamu, coach in ya gama coaching shi ma can zai tafi. Wa anna ila rabbikal muntaha, Allah ya ce zuwa ga Ubangiji tukewa take baki ɗaya, duka idan an tattara ga Allah za a koma. Sai Allah ya ce
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa annahu huwa adhaka wa abaka, Allah ya ce ni nake sa kuka, ni nake sa dariya. Wa annahu huwa adhaka wa abaka, Allah ya ce in kaga mutum na dariya ni na sa shi. Allah ya ce in kaga mutum na kuka ni na sa shi. Ba wanda ya isa ya saka dariya in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya saka kuka in ba Allah ya saka kuka ba. Wannan shine aqidar da Qur'ani ke karantar da kai. Wa annahu huwa adhaka wa abaka, Allah shine mai dariyantarwa, Allah shine mai kukantarwa. In Allah ya saka kuka ka dinga kuka kenan, in Allah ya saka dariya ba wanda ya isa ya saka kuka. Sai Allah ya ce
وأنه هو أمات وأحيا.
Wa annahu huwa amata wa ahaya, Allah ya ce ni kadai nake kashewa, ni kadai nake rayawa. Shi yasa ba wanda ya san garin da zai mutu. Ko kai ka san ta inda zaka mutu? Sai Allah ya ce
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal unsa, Allah shine ya halicci jinsi biyun nan maza da mata, min nutfatin, daga digon mani, idza tumna, lokacin da aka saka shi a cikin mahaifa. Sai ya ce
وأن عليه النشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nash'atal ukra, sannan tayarwa na ƙarshe, tashin da za a yi na tashin kiyama, Allah ya ce nan ma hurumi na ne ni kadai, ba wanda ya isa ya tayar in ba ni ba. Sai Allah ya ce
وأنه أهلك عادا وأنه هو أغنى وأقنى.
Wa annahu huwa agana wa aqana. Wa annahu huwa agana wa aqana, Allah ya ce ni ne nake wadatarwa, ni nake talautarwa. In kaga talaka, Allah ya ce ni na talautar da shi. In kaga mawadaci, Allah ya ce ni na wadata shi. Wa annahu huwa agana, Allah shine mai wadatarwa, wa aqana kuma shine mai talautarwa. Malam, duka wannan hurumin Allah ne. Ina kun ja Qur'ani? Wannan duk hurumin Allah ne. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah ce musu Ubangiji shi ke shimfiɗa arziki malala ma wadda yake so, ya kame ta daga wadda yake so. Hurumin Allah ne. Kar ka ɗauka yalla ɓoye ne. Allah yake yin abu. Wannan dalilin yasa ustaz sai ka ga mutum ya je ya yi digirinsa na farko, ya yi na biyu, yana yawo yana bin gidan 'yan uwansa ana ba shi 500 200. Sai ka samu wani a ƙauye bai iya rubuta sunansa da boko ba, rokokinsa 20. Ana samu ko ba samu? Amin. Eh. Wa annahu huwa agana wa akana, sai ce wa annahu huwa rabbu shi'ira.
وأنه هو رب الشعرى.
A shi'ira ɗin nan wata tauraruwa ce da Larabawa suke bautanta. Allah sai ce to ita shi'iran ku ni ne ubangijinta. Wai kamar a ce ogankan Allah ce ni ne, shi ma ni ne ubangijinsa. Loma in ka ga mai gidanka ya sa a baki, Allah ce ni na bashi. Loma in ka ga mai gidanka ya sa a bakinsa, Allah ce ni na bashi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, Allah ce ni nake ciyarwa, ni ba a ciyar da ni. Jama'a muna fahimta? Duka wannan hurumi ne na Allah. Mutane idan ba su fahimci kalmar shahada da kyau ba, sukan ɗauki kaskanci ma rayuwarsu, sukan ɗauki walakanci ma rayuwarsu. Garin neman abincinsu har sai ta kai masu saba ma Allahnsu, bayan kuma abin a hannun Allah yake. Abin duka a hannun Allah yake. A suratu Fatir Allah ya ce Ma yaftahi Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, Allah ce fala mumsika laha, ba wanda ya isa tare. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe ya hana, fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ce ba wanda ya isa sake wannan abun bayan Allah. Idan za ka nema, ka nema abun Allah, ka sake zuciyarka. Duk wani jinsin alkhairi daga Allah yake. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Summa idza massakum ad-durru fa ilayhi
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ce duk abin da ka gani, duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce fa min Allah, abun daga Allah yake. Jama'a kuna ji? Fa ma bikum wa ma bikum min ni'matin, Allah ya ce duk abin da kuka gan shi tattare da ku na ni'ima, fa min Allah, Allah ya ce daga Allah ne, ba daga wajen mai gidanka ba ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Sannan kuma in wani kunci da tsanani ya shafe ku, nan ma ga Allah kuke kai kukanku, ga Allah kuke neman mafaka. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka annabi ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kar jinkirin arziki ya sa ku fara neman abinci ta hanyar haramun, in ji manzon Allah. Annabi ya ce kafin ajalinka ya tare ka, arzikinka sai ya tare ka. Duk abin da Allah ya rubuta maka, annabi ya ce ba za ka bar duniya ba har sai ka cinye bakin arzikinka. Annabi ya ce kar jinkirin talauci, kaga har yanzu baka da simba, kaga har yanzu baka da fili, kaga har yanzu baka da mota, ka fara karɓar rashawa a wajen aiki. Annabi ya ce kwantar da hankalinka, ba za ka bar duniya ba sai ka ci arzikinka. Waɗannan ababa guda biyu hurumi ne na Allah. Abinda musulunci yake karantar da mu musulmai shine ka juyar da zuciyarka zuwa ga Allah. Abinda zai iya baka kariya shine zuciyarka ta wofanta daga duk abin da zai maka ta'asiri wadda zai cutar maka da aƙidarka ko addininka. Ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka daga duk wata dauɗa ta Iblis da ya saka maka a cikin zuciyarka, wadda ya raba maka hankalinka har ka ɗauki wani hakki na Allah ka ba ma wani Allah. Domin kuna gani ko mulki wannan da ka gani, wani yana ganin su ne suke bayarwa. Idan sun yi ka to za ka yiwu, idan ba su yi ka ba, ba za ka yiwu ba. Wannan zama a kujeran Allah ne, hurumi ne na Allah, hurumi ne na Allah. Banda Allah ba wadda yake da dama akan mulki, banda Allah ba wadda yake da dama akan mulki, banda Allah ba wadda yake da dama akan arziki, banda Allah ba wadda yake da dama akan lafiya. Wallahi duk abin da kaga rayuwa take gudana akai, Allah shi kaɗai yake da dama akan wannan abu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya faɗa da mutanensa, sai aka mishi barazana, aka ce fato za mu maka baki, za mu yi addu'a waɗannan gumakan su ɗaiɗaita ka su lalata ka. Annabi Ibrahim sai ya ce musu, wa kaifa akafu ma ashraktum
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahim ya ce wa kaif, Wa kaifa akafu ma asharaktu, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke ma Allah tarayya da shi? Wala takafuna annakum asharaktum billahi, ku ba ku ji tsoron kun yi shirka ma Allah ba. Wai Annabi Ibrahim ya ce wai yaya za a yi boka bai ji tsoron shi boka ba ne, kai ka ji tsoron boka? Shi fa sana'arsa tsokanan Allah. To wai shi bai ji tsoron abin da yake yi wa Allah ba. Annabi Ibrahim ce wa kaifa akafu ma asharaktum, yaya zan ji tsoron waɗannan gumakanku? Wala takafuna annakum asharaktum billah, ku ba ku ji tsoron kun yi shirka da Allah ba. Malam yunazzil bihi alaikum sultana, abin da Allah bai saukar muku da dalili ba. Ku ji sai Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. To ku masu sauraron wannan abin da ke faruwa, Allah ya ce a cikin wannan zugar biyu kuna ganin suwa suka fi aminci, da wadda ya ƙiya ji tsoron gumakansu da su da ba su ji tsoron Allah ba. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, Allah ya ce waye yafi aminci, waye fi tabbas, in kuntum ta'lamuna, in kun sani. Annabi Ibrahim. Eh, haka kala rawi yake cewa, Allah ya ji kan kala rawi. Sai ce wai sai a koma gefe ana cewa wai malamin nan sun raina manya. Yace to da malamin da ya rena babba da babban da ya rena Allah, waye shege? Babban da ya rena Allah. Eh, haka kala rawi ya ce. Sai a ce wai kun rena manya. Yace to da malamin da ya rena babba da babban da ya rena Allah, a cikin su biyu waye shege? Haka fa kala rawi ya faɗa. Ai in dai baka bi Allah ba, kuna jin wannan sunnar Allah ce, in baka bi Allah ba wallahi ko matarka ba za ta ga kimar ka ba. Duk wannan kaji ana cewa wani a'a yallaɓoi yallaɓoi, na rantse da Allah ba kai ne yallaɓoi din ba, kuɗin kan ne yallaɓoi. Duk haba kai kuwa, ai musulunci addinin Allah ne. Duka ji ana a'a mai girma wane, a'a wa yallaɓoi wane, na rantse da Allah na banza ne, wannan matsayin kan ne yallaɓon. Ka sauka ka ji in zai koma gidan rediyo ya ce yallaɓoi. Kar ka yadda ka nemi matsayi a gun mutane da ofis, ka nema don mu'amalarka. In na ofis ne duk ran da ka sauka mutuncinka ya tafi. Kar ka yadda wani ya kimanta ka don ofishinka, domin duk ran da baka ofis din kiman ya tafi. Ya kimanta ka don kirkinka, ya kimanta ka don kyakkyawar mu'amalanka, ya kimanta ka don ya ji daɗin mu'amala da kai, ba ya kimanta ka don kai director ba ne. Ran da kai ba director ba ne ba zai kimanta ka ba. Kar ka nemi mutunci da matsayi, ka nemi mutunci da mutuncinka. Mutuncinka ya ja maka mutunci, ba kujera ta ja maka mutunci ba. Ran da ba kujeran ba mai ganin ka da mutunci. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kun san shine ake ce mishi Imamul Hunafa, limamin yan tauhidi. In ko sunan Annabi Ibrahim kaji in dai a Qur'ani ne, to za a maka maganin yadda ya goge ne a sanin Allah. Shi fa Annabi Ibrahim yadda ya cika ya batse a tauhidi, shi kadai ne aka ce ko salati za mu yi wa annabi mu haɗa da shi. Mu al'ummar annabi aka ce mana ku bi Annabi Ibrahim.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Shi ma manzon Allah, Allah ce thumma auhayna ilayka, sai muka yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anittabi millata Ibrahim hanifa, kai ta bin tafarkin Annabi Ibrahim mai komawa zuwa ga tauhidi. Mu ma Allah ce qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifa.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To Annabi Ibrahim tunkan ya gane inda alƙibla take, tunkan ya zama annabi, tunkan ya zama manzo daga cikin manzanni, Annabi Ibrahim sai ya dinga tadabburi akan waye halicce shi. Idan ya ɗauki wani abu da mutanensa suke bauta, idan ya auna sai ya ga wannan bai kamata a ce shi ya yi mu ba, sai ya yi watsi da shi. Sai kuma ya dubi su wane kuma me suke bauta, Shi ma Annabi Ibrahim sai ya ɗauko abin, sai ya auna da rayuwar mutane, sai ya ga ba su yi macin ba, sai ga wannan abun bai kamata a ce shi ne mahalicci ba, sai ya watsi da shi. Sai ya ɗauko wani abun da waɗansu ma suke bauta, sai ya auna. Duk abin da ka auna za ka ga ma'aune-aunenka, wallahi tallahi ba abin da za ka ga ya dace a bauta mishi in ba Allah ba. Shine Allah ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ya ce ai mun ba mu Annabi Ibrahim shiryarsa, ma'ana mun shiryas da Annabi Ibrahim tun tun tuni, inji Allah. To wannan tsinkayen Allah ya ma Annabi Ibrahim, kai ma ka dinga zama kana tadabburi akan al-ayatul kauniyya, al-ayatul shar'iyya. Ka zauna ka ga yadda abubuwa suke gudana, kai zaka ga banda Allah ba wanda ya kamata a ce ka riƙe. Wata rana Annabi Ibrahim yana so ya gano wa ya halicci duniya, wa ya halicci mutane, tumakin nan wa ya halicce su. Yana ta wannan lalume sai ya ga tauraro a sama.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Allah ya ce falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim, dare yayi, ra'a kaukaban, da ya daga kai sai ya ga wani tauraro mai haske a sama. Kala sai ya ce haza rabbi, wannan shine Ubangiji na, shine mai renona, shine mai ɗaukan ɗawainiya na, shine mai biya mini bukatuna. Falamma afala, da Annabi Ibrahim ya kwanta can gari ya waye, da ya daga kai sai bai ga tauraro ba. Kala sai ya ce la uhibbul afilina, ya ce kai duk abin da wani lokaci bayi nan ba zan riƙe shi a matsayin Ubangiji ba. To lokacin da bayi nan ɗin in matsala ta taso yaya danyi? Kun gane karatun? Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, duk wadda tenuwansa zai kare ya ce ba ni so. To ran da bayi nan ya da ka yi? Ran da bayi nan ya da ka yi? Ran da bayi nan ya da ka yi? La uhibbul afilin. To yana nan sai ga wata mata fito.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Allah ya ce falamma ra'a alqamara, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga wata ya fito, kala sai ya ce hadha rabbi, to wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ma ya bace, gari ya waye, Annabi Ibrahim ya daga kai sai bai ga wata ba. Kala sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. Yace kai Allah da yayi nin nan in fa bai shiryas da ni ya tsinkayar da ni shine mahalicci na ba dan bata. Don duk abin da na riƙe nakan ga rashin cancantarsa a matsayin Ubangiji. To da gari ya waye sai rana ya fito.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Allahu akbar.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce falamma ra'a shamsa bazigatan, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga rana ta fito bololo ga ta nan a sama, kala sai ya ce hadha rabbi hadha akbar. Ya ce to wannan kan shine Ubangiji na, don shine mafi girma akan tauraro, shine mafi girma akan wata. Hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat, lokacin da wata rana ma ta faɗi, dare ya shigo sai ya ga babu rana. Kala sai ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, na yi bara'a ma duk abin da kuke ma Allah shirka, duk abin da kuka riƙe nan kishiya ne ma Allah, akwai Allah. Waɗannan ba alloli ba ne, amma koma me waɗannan kishiyoyi kuka samu Allah ba su ba ne Allah, akwai Allah.
Jama'a kuna ji? To wallahi idan ka tsaya ka kalli rayuwa, duk wanda kake ganin shi wani ne, in kai lissafin sai kaga shi ba wani ba ne. Shi yasa annabi ya ce idan ubanka ya mutu, kawai ka yi kukan bakin ciki babanka ya mutu. Amma rayuwa fa, annabi ya ce ba komi. Inda babankan ya taɓa baka tarihi, watakila shi yana firamare babansa ya mutu, sai ya hana ya zama Alhaji? Sai ya hana ya sayi mota? Sai ya hana ya yi gida? A babanka da ya mutu, babanka ya mutu, ka yi bakin cikin rabuwa da mahaifinka shikenan. Amma annabi ya ce duk wanda ya yi da'awa jahiliya, ya ce na shiga uku, ko wata mata ta ce mun shiga uku Alhaji ya mutu, annabi ya ce to ta shiga uku. Eh, domin ta yi faɗa ne da matsayin Allah. Alhajin da kike cewa kun shiga uku ya mutu, ki je ki tambayi tarihin alhajin, wataƙila shi lokacin da ubansa ya mutu shekaransa 3 ne a duniya, sai ya hana ya zama Alhaji? Babanka ya mutu, ya mutu, amma ba komi. Ka yi bakin cikin ka rabu da shi, ka rabu da shi. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. In uwa muna fahimta? Haka Allah yake so ka mu'amalance shi. Haka Allah yake so ka mu'amalance shi. Bayi so ya ji kana furta waɗansu kalmomi, ce ai mun banunmu, ai mun yi menene, ai mun yi menene. La haula wala quwwata illa billah. A cikin suratul shu'ara Annabi Ibrahim ya ce wa mutanensa, afara'aytum
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, ya ce ku bani labari, kun ga waɗannan abubuwan da kuka riƙe kuke bauta musu.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Antum wa aba'ukum al-aqdamun, da ku da ubanninku na tuntuntuni.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ya ce ni duk makiyana ne, bani son su, illa rabbal alamin, ya ce Allah na riƙe. To ba shikenan ba? To ba shikenan ba? Shikenan abin da Annabi Ibrahim faɗa. Afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li, ya ce duk na tsane su, na yi watsi da su, illa rabbal alamin, wadda na riƙe Allah ubangijin talikai. To kai bai ishe ka ba? Shi da kansa da kansa Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu?
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Na'am.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Allah ya ce wai yanzu ni ban ishe ka ba? Allah sai ya ce wa yukawwifunaka billazina min dunihi, ana tarazana ka ne da wani wadda ba ni ba, in ji Allah. Duk barazanan da aka maka da wani, Allah ce razana ka ake. Wa yukawwifunaka billazina min dunihi, Allah ya ce razana ka suke yi da wani abu da ba Allah ba. Duk barazana in ba ta Allah ba ce, wallahi ƙarya ce. Haka ne. Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, wadda Allah ya batar da shi kai bai da wadda zai shirye da shi. Amma Allah ce ni kadai na ishe ka. Allah ya ishe ka. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, dukkan su ni makiyana ne wadda na riƙe Allah ubangijin talikai. Ku ji sai lissafo musu.
الذي خلقني فهو يهدين.
Allazi khalaqani fa huwa yahdin, shi ya halicce ni, shi zai shiryas da ni tafarkin da zan bi a rayuwa. A wadda yayi ka daban, wadda zai nuna maka rayuwa daban. Yace to wadda yayi ni shi zai nuna mun yadda zan yi a rayuwa. Ya isa ko bai isa ba? Sai ya ce musu
والذي هو يطعمني ويسقين.
wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. To ba shikenan ba? Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Kun ji Allah ke ciyarwa, Allah ke shayarwa. Duk wannan sana'a da kaji an ce a nema, a je a nemi aiki, a je a yi kaza, duka sababi ne na rayuwa.
Mun fahimta? Amma ta'asirin yana hannun Allah ne. Ta'asirin yana hannun Allah ne. Wannan dalilin yasa wani idan ma'aikacin gwamnati ne ya sayi mota, wani ɗan kasuwa ne shi ma sai ya sayi mota, wani kuma motan sai ya same ta a gado. Saboda Allah ya nuna maka ba aikin ka yake ba da mota ba, ta ko ta ina mota tana zuwa. Amin. Mun fahimta ko? Ta ko ta ina Allah yana aikowa. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin.
Wa idha maridtu fa huwa yashfin.
Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Kuma in bani da lafiya shi zai ban lafiya. To ina duk an gama lissafin rayuwa. Khalaqani fa huwa yahdin. Yumituni, yut'imuni wa yasqin. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. In bani da lafiya shi zai ban lafiya. Ba ku ga abin da Allah ya ba mu annabi Isa ba? Ya warkar da masu ciwon ido, makafi, kutare, mutum ya mutu an zo wucewa, wayyo Allah, wayyo Allah. Annabi sai ce musu menene? Ce alhaji ne ya mutu. Sai ce to mu je ku nuna mun alhajin. Sai a je sai ya taba shi, ya ce alhaji tashi, sai ya tashi, ya ce to kowa ya watsa. Ko a teaching hospital ma ana haka? Haka ne, haka ne. Musulunci da daɗi. Duk irin wannan karatu abin da yake so ya tabbatar maka shine dukkan waɗannan al'amura sha'ani ne na Allah. Dukkan waɗannan al'amura sha'ani ne na Allah. Babu wadda yake da ta'asiri a kansu wallahi in ba Allah ba. Karka yadda rayuwa duk yadda ta maka, ka je ka fara neman abincinka ta hanyar haramun. Karka yadda, karka yadda, karka yadda. Duk yadda rayuwa ta maka, abin a hannun Allah ne. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Akwai lokaci, akwai lokaci. Karka nemi rayuwa ta hanyar da bata dace ba. Karka kwallafa wani abu a ranka ko wani ka ɗauka na da ta'asiri akan wadatarwa ko akan hanawa in ba Allah ba. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi.
Walillahi mulku
yakhluqu ma yasha'u.
Yakhluqu ma yasha' yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u 'aqima.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Innahu 'alimun qadir.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai baki ɗaya mulki ne na Allah. Ya khluqu ma yasha'u, Allah shi ke halittan abin da yake so. Inda ya ga dama da fara ya yi ka, ko ba zai yi ba? Ya khluqu ma yasha. Shi yasa a musulunci duk wadda ka samu dama a kansa karka cuce shi, karka cuce shi. Duk wadda Allah ya baka dama a kan shi karka cuce shi. Kaga matar da take wanke-wanke a gidanka, inda Allah ya ga dama da uwarka ce take wanke-wanke, ko ba zai yi ba? Ita ma wannan mai wanke-wanken uwar wani ne. Shi yasa hatta abin hawa, hatta abin hawa, Allah ya ce idan kun hau ku yi mini godiya.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Allah ya ce to ganan dabbobi, ga jiragen ruwa, ganan dawakai, ganan raƙuma. Allah ce ga ababen hawa na samar muku, listastawu ala zuhurihi, don ku daidaita akan bayansa ku yi tafiya, inji Allah. Thumma taskuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi. Allah ce lokacin da ka hau kan abin hawanka ka daidaita, Allah ce ka tuna Allah, ka tuno ni, inji Allah.
Wa taqulu, kace subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan abin hawa. Wa ma kunna lahu muqrinin, in ba dun horewarsa ba da ba mu isa mu sarrafa shi ba. Yanzu ka duba shanun da ake yankawa kullum akwata, kai ka yi tunani saniya idan ba dun horewan Allah ba, kai in ka kalli idon bujumi ka san yafi ƙarfin ka yanka shi. Horewa ne na Allah. Inda Allah ya musu baiwa irin namu, shanu su ce gobe za su yi zanga-zanga a gari, akwai wadda isa je ofis? Allah ya ce to ka yi godiya ma Allah. To haka malam, matarka da kaga kake zaune da ita, kar don kai ne mijinta ka cuce ta. Kar don kai ne mijinta ka cuce ta. Sai kaga ka zo kana faɗa, kana faɗa, sai ta kama kuka ta shiga ɗaki. Inda ita ma Allah ya yi ta da kuwa irin naka, kana faɗan ta kama faɗan, ba za ka ji daɗin zaman ba. Kar don kana sama da mutum ka cuce shi. Ka san wani za ka samu albashinsa ya kai 70,000, dukkan ɗawainiyansa gwamnati ta ɗauke mishi, amma duk da haka bai bar cutar masinjansa ba. Wannan masu wanke-wanke da kuka ji muke maganan nan, idan ka samu gidan da mai wanke-wanke take wanke-wanke aka mutunta mata, shine wadda za a bata 2,000 a wata, to an mutunta mata. Wani gidan sai ka samu wata 3 wallahi ba a biya ta wannan kuɗin ba. Kuma ba a bar kai yaran gidan makaranta ba, ba a bar ba ma yaran kuɗin breakfast ba, ba a bar saya ma yaran littattafan makaranta ba, ba a bar biyan kuɗin tam na makarantar yaran ba. Amma sai ka samu wannan 2,000 da ake bawa mai wanke-wanken ta yi wata 3 ba a biya ta ba. Ai dai za a je lahira din. Ai za a je lahira din. Karka yadda duk abin da Allah ya baka dama a kansa, karka cutar da shi. Karka yi amfani da matsayi kaninka don kaninka ne. Inda Allah ya ga dama a aihuwan da shi ne yaya, ko ba zai yiwu ba? To don kar kai aka fara aihuwa ka kuma cuce shi. Yakluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan. Allah na ba da ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya so. Wa yahabu liman yasha'u zukur. Allah ce in na ga dama sai in baka ‘ya'ya maza zalla, au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Yace in na ga dama sai in garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ce in na ga dama sai in barka baka aihuwa. Wanne ne baya yiwa? Babu. Yahabu liman yasha'u inathan. Allah na ba da ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya so. Wa yahabu liman yasha'u zukur, yana ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya so. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. Allah ya ce ko kuma ya garwaya ma mutum maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, ya ce in ya ga dama sai ya bar mutum kuma baya aihuwa. Jama'a ina da wannan duk hurumin Allah ne. Dukkan waɗannan ababa da muka lissafa Allah kaɗai ke da dama a kansu, babu wani wadda yake da iko akan samar da canji akan wannan tsari idan ba Allah ba. Malam don Allah ku zauna mana, kuna ɗauka hankalinmu. Jama'a mun fahimta? Banda Allah babu wadda yake da dama akan gudanar bayi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kyautata musulunci, mu kyautata musulunci. Tauhidi shine mafi girman al'amarin musulunci. Tauhidi shine mafi girman al'amarin musulunci. Duk musulunci babu abin da yake da kima kamar tauhidi. Shi tauhidi idan ya faɗi yakan iya rushe sallah da azumi da zakka da aikin hajji. Yakan iya rushe dukkan ayyukan mutum, amma babu wani aiki da shi ya isa ya zo ya tunkuɗe tauhidi ya faɗi in dai tauhidi ya kama ƙasa. ‘Yan uwa muna fahimta? Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kyautata addininmu, mu ba mu Allah haƙƙinsa. Ɗaya daga cikin ababen da suka sa yau muka samu rauni shine rashin sarayar da hakkokin da Allah ya ɗora mana mu bashi, mu sallama mishi waɗannan hakkokin. Sai ya zama rayuwar ana shirya ta ne da dabarbaru da bin waɗansu hanyoyi wadda kuma ta irin waɗannan hanyoyin ba a samun mafita. 'Yan uwa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya zo da shi ɗai ta wannan hanyar kawai mutane suke samun mafita a cikin rayuwa. Babu wani alkhairi sun kuyan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mu yi ƙoƙari dukkan hakkokin da aka wajabta mana tsakaninmu da mahaliccinmu, yan uwa, mu sauƙi. Amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah. Shi yasa lafazin ashukur, ashukur shine godiya ma Allah. Allah ya yi alkawarin in kun yi ashukur zai kara muku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku ya sanar, yace a gaya muku in kun yi mishi ashukur, kun yi mishi godiya akan ni'imomin da ya muku, zai kara muku. To shi ashukur, Malam Muhammadu Salih Al-Usaimin yace yana da waɗansu rukunai guda uku. Rukunin farko, kafin Allah ya yarda ka mishi godiya akan duk ni'imar da ya maka, abu na farko, har sai ka ji a zuciyarka wannan ni'imar gamdakatar ne daga Allah. Lokacin da zaka tuna ni'imar, sai ka fidda dabaranka. Jama'a, muna fahimta? Kafin a ce ka yi godiya ma Allah, kafin Allah ya sa a rubuta cikin waɗanda suka mishi godiya, duk ni'imar da ya maka, abu na farko da ake bukata game da ni'iman, ka ji wannan ni'imar gamdakatar kawai Allah ya maka. Yadda ya baka ido, akwai abin da kai aka baka? Yadda ka ganka da idonka, haka mamanka ta ganka da idonka, haka babanka ya ganka da idonka. To yadda Allah ya baka ido baka yi komai ba, to in ya baka mota, abin da yake so ka ji kawai baiwa ce ya maka. Daga cikin bayinsa akwai waɗanda ya ware zai mallaka musu mota, kawai kai ma ya sa sunanka a cikinsu. Daga cikin bayinsa akwai wadda ya ware zai mallaka musu muhalli, kai ma ya sa sunanka a cikinsu. Amma ba adashe ya sa ka gina gidan ba. Adashe wani tunkan a haife ka yake adashe, ko mashin bai taɓa saya ba. Haka ne ko ba haka ba? Eh, sababi ne kawai, amma ta'asirin abun ya tabbatu wannan yana hannun Allah ne. Wani za ka samu shi yake uban adashe, uban adashe, uban adashe. Wallahi za a yi adashen zubi 20 har a gama, ko riga bai canza ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani kuma sai kaga yanzu ya fara harkan kasuwan, yanzu ya fara, yanzu Allah ya sa albarka a ciki. Duka sha'ani ne na Allah, duka sha'ani ne na Allah. Babu wani wadda yake da ta'asiri akan komai idan ba Allah ba. Saboda haka abu na farko daga cikin rukunnan ashukur shine ka ji a zuciyarka duk ni'imar da Allah ya maka gamdakatar Allah ya maka. Jama'a, muna fahimta? Abu na biyu, ka faɗa da bakinka Allah ya maka wannan ni'imar. Shine ma'anan wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Abinda malamai suke cewa kawai dai ana so in za ka faɗan ka faɗa wa masoyanka, amma dole sai ka faɗa. Ce alhamdulillah, kasuwa ta buɗe mana, alhamdulillah, damina bana yayi kyau, alhamdulillah, ina gane karatu sosai yanzu, alhamdulillah, harkokina yanzu sun buɗe. Abu na uku, ka yi amfani da wannan ni'imar ka taimaki addinin Allah. Ka yi amfani da wannan ni'imar kai kuma ka taimaka ma addinin Allah. Idan basira Allah ya maka, sai ya zama a makaranta malam kana ƙoƙarin gane lissafi yadda ya kamata, to idan ka dawo gida ka gama karatu ko ka zo hutu, ka duba 'ya'yan makwabta mutum biyar ko shida, ka ware su, ka ba su koda awa ɗaya a ini kana karantar da su wannan lissafin, kar a baka ko kobo. Wannan kayi godiya ma Allah akan ni'imar. Banda gaba gaba, wallahi ba abin da za ka yi. Idan turanci ka iya, ka dubi yaran makwabta waɗanda ka san kafi su sani, ka tara kamar mutum biyar ko 10 ko 20 ko masallaci, ka ba su lokaci, ka ce ku zo in dinga karantar da ku tsakanin magrib da isha, ka zo ka koyar da su turanci su fahimta. Ka yi godiya ma Allah akan wannan ni'imar. Idan dukiya Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, idan dukiya Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dukiyar, ka yi ƙoƙarin tanadin abin da za ka taimaki addininsa da shi. Duk baiwar da Allah ya maka, ka yi amfani da wannan baiwar domin taimakon addinin Allah. To Allah sai ya albarkaci abin. To shine da kaji an ce la in shakartum la azidannakum, to wannan kenan. Ba wai ka sai kazanka ka shiga daki ka cinye ka ce alhamdulillah shine ashkur ba. Saboda ka yan uwa, dukkan waɗannan ababa sha'ani ne na Allah, sha'ani ne na Allah. Allah ke gudanar da su, Allah ke sa albarka a cikin wanda yake so, wanda ya gurbata Allah ya fidda albarkarsa. Kasan waɗansu cewa suke yi, ai in kaga kuɗi ba su yi albarka ba, ba su da yawa ne. Eh, Allahu akbar. Wadda ka je yana faɗan haka bai san Allah ba ne, bai san Allah ba ne. Ah, to malam, in baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne don kai mai kuɗi ne? Idan baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? Samudawa Allah ya ba da labarinsu, suka ce ba za su yi imani da Allah ba sai Annabi Salihu ya fitar musu da raƙuma. Annabi Salihu ya roƙi Allah, Allah ya ce to ga raƙuma, aka fito da raƙuma, sai suka je suka kashe raƙuma. Shine fa kazzabuhu.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce fa kazzabuhu fa aqaruha, sai suka ƙaryata Annabi Salihu, sai suka soke raƙumar. Fa damdama alaihim, Allah sai ya markaɗe su, bi zambihim, ai bi sababi zambihim, saboda laifinsu. Fa sawwaha, sai aka yi balance da garin. Allah sai ya ce wala yakhafu uqbaha, Allah ya ce kuma bana tsoron me zai biyo baya. Yanzu Allah in ya kashe ubanka sai me? Hakuri ya zama dole. Wala ya kafu uku ba, Allah ce ni duk abin da ya faru, Allah ya ce ni ba na tsoron me zai biyo baya. Me yasa kake ganin duk ran da za a yi zaɓe a cika gari da jami'an tsaro? Saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. To Allah ya ce ni wala ya kafu uku ba. Za ka je caji ofis ne ka ce musu baban ka ya mutu? Saboda haka yan uwa, dukkan al'amari al'amari ne na Allah. Kuma daga lokacin da ka wanke zuciyarka a haka, ka mayar ma Allah abin da yake hakkinsa, rayuwa kuma ka fuskance ta, duk abin da aka ce sababi ne na samun rayuwa wadda yake tsarkakakken hanya, ka je ka yi riko da shi. Wannan hanyar a samu ko ba a samu ba, nan kuma sha'ani ne na Allah. Kar ka yadda ka je ka ɗauki kaskanci da walakanci don kana neman abinci. Kar ka yadda da wannan, ka ɗauki kaskanci da walakanci don kana neman abinci. Allah bai shar'anta wani hanyar abinci da za a nemi abinci sai ka walakanta ko sai ka taɓa mutuncinka ba, sai dai in kai ka kai kanka don ka walakanta kanka. Duk abin da zai sa ka ga ka kauce hanya ɗin, abin sha'ani ne na Allah. ‘Yan uwa, sha'ani ne na Allah. Banda Allah ba wadda yake da ta'asiri akan bayarwa ko hanawa. Ba wadda yake da ta'asiri akan bayarwa ko hanawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu fahimci addininmu a mafahimta nagartacciya wadda za mu samu tsira da ita, ba tare da mun bi wata hanya da za mu ratse nagartaccen tafarki wadda zai iya kai mu zuwa ga halaka ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya albarkaci abin da muka ce. To za mu kwana a nan, sai wani jiko kuma idan Allah ya sake haɗa mu. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa dama da iko da ya ba mu na halartar wannan majalisi mai albarka. Mun zo mu tattauna akan abin da ya shafi addininmu. Muna godiya ma Allah a bisa baiwa da ni'ima ta musulunci da Allah ya ni'imtar da mu shi. Darasin da za mu tattauna a kai, za mu yi darasi ne akan wajabcin ɗa'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wajabcin biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, 'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka shiriyar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ƙarƙashin kafan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani dabo da mutum zai iya shirya har sai ya bi ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'imar Allah, rahamar Allah, duka alkhairin da Allah ya yi tanadi ma bayi a duniya da lahira, Allah ya ɗamfara wannan ni'imar, wannan rahamar ne tare da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shiriya ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A wani hadisi da al-Imam al-Bukhari ya fidda, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu ummati yadkhuluna aljanna." Annabi ya ce duka al'ummata za su shiga aljanna illa man aba. Annabi ya ce sai dai wanda yake shiga. Kila aka ce: "Wa man ya aba ya Rasulallah?" Ya manzon Allah, wane ne za a gayyace shi shiga aljanna ya ce ba zai shiga aljanna ba? Annabi ya ce: "Man ata'ani dakhala aljanna." Annabi ya ce duk wanda ya mini da'a zai shiga aljanna. "Wa man asani faqad aba." Annabi ya ce duk wanda ya saɓe ni, annabi ya ce to ya ki shiga aljanna ne da kansa. Ma'ana, shiga aljanna ana shiga ne ta hanyar da'a wa Allah, da'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata hanya, dan uwa, da za ka bi ka samu tsira a ranar alkiyama, dole sai in ka yi biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya shiriyar al'umma, Allah ya sanya rabautuwar al'umma kan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ya faru a lokacin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zubair ibn Awwam da wani daga cikin mutanen Madina suna noman rani tare a waje ɗaya. Ga gonan wannan, ga gonan wannan. Rijiyar da suke shayar da ruwan, rijiyar da suke shayar da lambunansu da ruwan da ake noman ranin, rijiya ɗaya ce. Saboda haka idan aka ja ruwan sai a malalar da shi, to yakan fara gangarawa ne hanyar da manoman rani suke yi, ruwa ya bi ya shiga cikin kowane sashi a cikin kowace lambu. To yakan fara shiga gonan Zubair bin Awwam kafin idan wannan lambu ta sha ruwa sai kuma a datse hanyar shigan, idan aka zuba sai ya gangara ya shiga gonan wannan bawan Allah. Wata shekara sai wannan mutumin ya ce shi bai yadda ba, Sai dai a fara shayar da gonansa kafin a koma a shayar da gonan Zubair. Zubair sai ya ce mishi, to ai wannan wata wahala za mu yi, wata sabuwar ɗawainiya ce, tun daga hanyar da ruwan nan yake bi, me zai hana mu ci gaba da shayarwa a yadda muke shayarwa a kowane lokaci, maimakon a ce mu sake sabon hanyar ruwa? Wannan maganan sai ta je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya kira su, ya tambaye su, suka mai da jawabi. Annabi sai ya ce musu, ku je ku ci gaba da shayar da gonakinku a bisa tsarin da tuntuni kuke shayarwa. Wannan mutumin sai hukuncin bai mishi daɗi ba, sai ya ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hukuncin ne domin Zubair bin Awwam ɗan innansa ne. Allah sai saukar da aya ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala, Allah ya ce a'aha, wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, Allah ya ce ba za su yi imani da Allah ba. Al'ummarka babu wadda zai samu imani, imanin da zai amfane shi a ranar alkiyama. Allah ya ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hakimantar da kai, kai ne alƙalinsu, kai ne mai hukunci a tsakaninsu, kai ne mai shari'arsu. Allah ya ce fi ma shajara bainahum, kan duk abin da ya taso a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan bayan kayi hukunci ya zan kuma ba su ji wani abu a ransu na zafi da ƙi da rashin gamsuwa daga abin da ka hukunta ba. Wa yusallimu taslima, Allah ce sai sun sallama sun miƙa wuya baki ɗaya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce la yu'minuna, dukkan al'ummar ka babu wanda zai yi imani da Allah hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hakimantar da kai, sun alƙalantar da kai kan duk abin da zai taso a tsakaninsu, duk abin da ya faru a cikin wannan al'umman, alƙalin alƙalan wannan al'ummar manzon Allah. Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma bayan kayi hukuncin kar ya zan sun ji zafi, sun ji hukuncin bai musu ba a cikin ransu. Wa yusallimu taslima, Allah ya ce sai sun sallama sun miƙa wuya baki ɗaya. Allah ya ce tukunna imani ya tabbata a zukatansu. Jama'a muna fahimta? Mutanenmu ne suka yi gurguwan fahimta ma abin da ake nufi da sunnar manzan Allah. Ana saɓani ne tsakanin malami da malami, amma ba a saɓani tsakanin malami da manzan Allah. Abu Hanifa zai iya saba wa Imamu Malik a wajen fatawa, Imamu Malik sai ya saba wa Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal sai ya saba wa Imamu Shafi'i, amma duk malamin duniya in sun haɗu akwai wadda ya isa ya saba wa manzan Allah? To sai a ce wa mutum Annabi Muhammadu ya ce, sai ya ce ai a littafi kaza malam wane ya ce, abinda ka gani malamin ya ce, in dai ya tabbata ya ce, to kuskure ne in dai ta saba wa na manzon Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan shine matsayin musulunci. A musulunci idan ana karatu malam, in karatu ya je ya tike akan manzon Allah, an zo ƙarshen karatu. Idan karatu ya tike akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to jama'a an zo ƙarshen karatu, babu wani karatu a musulunci bayan koyarwar manzon Allah. Dole sai ka sha wannan madaran wallahi tallahi kafin ka shirya. Dole sai ka sha wannan madarar ta sunna wallahi tallahi kafin ka shirya. Kai jama'a ku ji, fatawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta soke fatawar annabawa ma balle fatawar wani malami. Attaura ba ta aiki saboda fatawar manzan Allah. Linjila ba ta aiki saboda fatawar manzan Allah. Zabura ba ta aiki saboda fatawar manzan Allah. To balle fatawar malaminka? Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi Kaibara da shi da sahabbansa. Sai wani Bayahude sai ya ɗauki fefar Attaura sai ya ba wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana tafiya yana karanta wannan fefar Attauran a hannunsa. Annabi sai ya ganshi, da annabi ya ganshi sai ran annabi ya ɓaci. Sayyidina Abubakar shi kuma ya kula cewa ai da annabi ya ga Sayyidina Umar yana karanta takardan Attaura, ran annabi ya ɓaci. Sai ya je ya taɓa kafaɗan Sayyidina Umar ya ce mishi, kaitonka, baka ga yadda kalar fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take canzawa ba ne? Umar da ya juyo ya kalli manzan Allah sai ya ajiye fefar Attauran a ƙasa, sai ya ɗaga hannu ya ce, amantu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ya ce, manzan Allah, na tuba ma Allah, na yarda Allah shine Ubangiji na, ban canza addini ba manzan Allah. Na yarda addinin musulunci shine addini na, ban canza addini ba manzan Allah. Na yarda kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ne annabi na, kai ne manzona. Annabi sai ya ce mishi, ya Umar, fa wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, ya ce mishi, Umar, na rantse da wadda ran Muhammadu ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce mishi, laukana Musa hayyan, yau inda Allah zai tada annabi Musa ya rayu, ma wasi'ahu illa tibai, annabi Musa ba zai garhama ba. Annabi ya ce sai in ya bi ni. Laukana Musa hayyan, annabi ya ce yau inda Allah zai tada annabi Musa, annabi Musa ya dawo duniya yau, annabi ya ce ma wasi'ahu illa tibai, ba abinda zai yalwaci annabi Musa, babu yadda za a yi annabi Musa ya gamu da Allah ya samu rahama. Annabi ya ce sai in ya bi ni. Jama'a kun ji? In yau annabi Musa ya dawo, wallahi dole ya bi manzan Allah, balle malaminka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba zai dawo a ƙarshen duniya ba, wallahi ba da Linjila zai yi aiki ba, da Ƙur'ani da sunna zai yi aiki. Idan aka zo ana karanta ma karatu, idan aka ce maka manzan Allah ya ce, an zo ƙarshen karatu. Ahlus sunna sun yi ijima'i tun daga kan Sayidina Abubakar har a naɗe duniya ta ƙare, kowa zai iya daidai, kowa zai iya kuskure. Wadda baya kuskure shine manzan Allah. Malaminka zai iya daidai, malaminka zai iya kuskure. Malamin waninka zai iya daidai, malamin waninka zai iya kuskure. Duk lokacin da ka ɗauka cewa gaskiya ta taƙaita ne a abin da ka sani, ka jahilci musulunci. Duk lokacin da ka ɗauka gaskiya ta taƙaita ne a mazhabarka, ka jahilci musulunci. Ibnu Taimiyya ya ce duk wanda ya ɗauka gaskiya ta taƙaita a ƙungiyarsa ko a malamansa, ya ce ya jahilci addinin musulunci. Saboda haka manzon Allah duk abin da ya zo da shi shiriya ne, babu abin da ake rerewa. Amma in ba manzon Allah ba, kowa zai iya daidai kuma zai iya yin ba daidai ba. Dukkan wannan shine abin da malaman musulunci suka yi fatawa a kai. Ita ce fatawar Imamu Malik, ita ce fatawar Imamu Shafi'i, ita ce fatawar Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal da dukkan sauran malaman musulunci. Sukan ce idan mun yi muku fatawa, ku je ku duba fatawar da kyawu, in ta dace da Alkur'ani da sunna ku ɗauka, in ta saba ma Ƙur'ani da hadisi ku yi jifa da ita a jikin garu. Jama'a kuna ji? Wata rana al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin, al-Imam Muslim ya fidda hadisin, hadisin Abu Huraira. Ya ce lokacin da wata aya ta sauka, ɗaya daga cikin ayoyin ƙarshen Suratul Baqara, Allah ya ce,
ولله ما في السماوات والأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke cikin samai da kasai, Allah ya ce mallakar Allah ne. Allah sai ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah ya ce idan kun bayyanar da abin da ke zukatanku ko kun ɓoye, Allah zai muku hisabi a kai. Jama'a, kun fahimci ayar? Abinda ayar take nufi, duk abin da ka bayyanar, wadda ka kudurce a zuciyarka, ko kuma ka ɓoye, baka ma bayyanar da shi ba, baka yi aiki da shi ba, ayar ta ce Allah zai muku hisabi a kansa. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu, idan kun bayyanar da abin da ke zuciyarku ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi a kai. Ma'ana, idan da wata mata za ta wuce sai ka yi sha'awanta a ranka, to ko baka bi ta ba, Allah ya ce sai an yi kes a ranar alkiyama. Lokacin da wannan aya ta sauka, Abu Huraira ya ce sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka shiga cikin kunci da damuwa akan yaya za su iya aiki da wannan aya, tunda ayar tana magana abin da ya faɗo maka a ranka, ko da baka yi aiki da shi ba, za a maka hisabi a kansa. Ya ce sai muka yi zuga da yawa mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka je baki ɗaya muka gurfana a gaban Annabi, muka ce, ya Rasulallah, Allah ya saukar da ayyuka a musulunci muna yi, Allah ya saukar da sallah. Suka ce, kaga muna sallah, manzon Allah. Allah ya saukar da jihadi, kaga muna jihadi. Allah ya saukar da infaki, muna infaki. Allah ya saukar da qiyamul laili, muna qiyamul laili. Amma yau wata aya ta sauka a cikin Alkur'ani da ba za mu iya aiki da ita ba. Abu Hurairah ya ce suna gaya wa manzon Allah wannan magana, sai kalar fiskar manzon Allah sai ta canza. Sai ya ce musu, wace aya ce? Suka ce, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kun bayyanar da abin da ke zuciyarku ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi akai. Suka ce, yau manzon Allah, a ce abin da muke tunani a ranmu za a mana hisabi a kansa, idan ba mai kyau ba ne, yaushe za mu iya? Annabi sai ya ce musu, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum? Annabi ya ce, kun zo ku gaya mini irin abin da Yahudu da Nasara suka gaya ma annabawansu ne, sami'ina wa asaina, kun ji ba za ku bi ba.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Wannan shine tawayen da Banu Isra'il suka yi ma annabawansu. Suka ce sami'ina wa asaina, mun ji, mun fahimci karatun, ba za mu bi Allah ba. Annabi ya ce, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, kuma kun zo ne ku faɗa mini irin abin da Ahlul kitabi guda biyun nan, Yahudu da Nasara, suka gaya ma annabawansu, sami'ina wa asaina, kun ji ba za ku bi ba. Annabi ya ce, qulu sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Annabi ya ce, ku tashi, Allah zai yi fushi, maza ku je ku ce Allah mun ji, Allah mun bi, muna neman gafara, makoma a gare ka take. Ya ce ayar du yadda kuka ga ta muku wahala, ku je ku yi ku je ku ce Allah za ku yi aiki da ita.
Na'am.
Ku ci gaba da cewa sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Abu Huraira ya ce mace tana tukin tuwo tana sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mutum na kan jaki yana sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mutum yana kan dabbansa yana sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mutum na noma yana sami'ina wa ata'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah sai ya ce amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbih.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi imani da abin da aka saukar mishi daga ubangijinsa. Wal mu'minuna, Allah ce ga mu'minai ma duka sun yi imani da abin da na saukar. Kullun amana.
Billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Allah ya ce ga sunan duk abin da na saukar a cikin Alkur'ani, sun yi imani da mala'iku da littattafai da manzanni. Wa qalu sami'ina wa ata'na. Allah ya ce ga sunan suna yawo ko ta ina, suna cewa Allah mun ji mun bi, gufranaka, muna neman gafara akan turjiyar da muka yi a farko, wa ilaikal masir, makoma a gare ka take. Allah sai ya ce to an share hukuncin, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah sai ya soke hukuncin waccar ayan, yanzu sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa ma wata rai ɗaukan wani hukunci ba. Allah ya ce sai wacce za ta iya. Abinda zai faɗo maka a rai kuma Allah ya ce ba za ka iya ba. Yanzu annabi ya ce Allah ya ce idan ma ka ga abun ka ji a ranka sai ka fasa, za a baka lada ba ma a maka hisabi. Wallahi ba a zama lafiya, na rantse da Allah, sai amma manzon Allah da. Wallahi tallahi ba a zama lafiya sai amma manzon Allah da. Wannan shine karantaswa da magabatanmu suka tafi akai aka musulunci. Wata rana al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Imamu Darul Hijra, yana karantaswa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce, ala gafarta malam, me hukuncin tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala? Al-Imamu Malik sai ce ba komai ba ne a musulunci, ba wanda ya saka wannan aiki. Bayan an tashi a karatu, wani daga cikin ɗalibansa ana ce mishi Ibn Wahabin, sai ya zo ya same shi ya ce mishi, ala gafarta malam, fatawar da ka amsan nan fa, ni fa ina da hadisin annabi a kanta. Ya ce mishi menene hadisin? Ya ce kaji haddasa wani an wani, manzan Allah ya ce manzan Allah yana tsetsefe yatsun kafansa a cikin alwala da karamar yatsarsa. Ya ce to ai karatu ya zo daga annabi, magana ya kare. Washe gari da aka zo majalisi za a fara karatu, sai ya ce jama'a, fatawar da na baku jiya akan tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala kuskure ce, yau ga ta manzan Allah ta zo. Al'alimin rabbani kenan, mutumin da yake neman yardan Allah da karatunsa. Ya ce tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala sunna ce, ya ce domin ta tabbata daga annabi. Jama'a muna ji? Al'imamu Shafi'i yakan ce idza sahhal hadisu fa huwa mashabi, ni fa idan hadisi ya inganta shine tafarki na. Wallahi malam, in dai a musulunci ne, ƙarya ne ka ɗauki wata fatawa da ta saba wa annabi kuma ka je aljanna da ita, wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Duk fatawar da aka yi a duniya auna ta ake yi da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. In uwa kun fahimta? Wannan shine karantaswa inda na musulunci. Saba wa manzon Allah mugun hadari yake da shi a rayuwar musulmi. Saba wa manzon Allah malam mugun hadari yake da shi a cikin rayuwa. Shi yasa Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, su yi taka tsantsan. Allah ya ce su shiga fa ruwan hankalinsu, alladhina yukhalifuna an amrihi, wadda annabi ke ba da umarni su saba. Allah ya ce su yi taka tsantsan, an tusibahum fitnatun, wata fitina za ta afko musu, aw yusibuhum azabun alim, ko wata azaba mai tsanani ta afko musu. Allah ya ce in dai zaka saba ma annabi Muhammadu, Allah ya ce ka bi a hankali. Abu Huraira sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana zaune a cikin masallaci, sai aka kira sallah. Waɗansu mutane guda biyu matafiya ne sun zo da su wuce. Ɗayan sai ya ɗauka ‘yan uwansa za su tsaya gaba ɗaya su yi sallah a gurin. Sai ya sauka, sai ya yi alwala, sai ya shigo masallaci. Can an jima da ya jima, sai ya ga abokan tafiyansa ba su shigo ba. Da ya je bakin ƙofa ya leƙa, Sai ya gansu sun yi nisa da tafiya. Sai ya zo ya ɗauki ɗan ƙunshin kayansa zai fita. Sai Abu Huraira sai ya tare shi, ya ce mishi, malam, Annabi Muhammadu ya ce alaihi salatu wassalam, idan an kira sallah mutum na masallaci kar ya fita. Sai ce mishi, to malam, ga can abokan tafiya na sun yi gaba, na ɗauka za mu tsaya ne mu yi sallah tare a nan, idan sun tafi kuma da su bar ni. Ya juya zai fita, Abu Hurairah ya ce mishi, malam, Annabi Muhammadu ya ce in an kira sallah mutum na masallaci kar ya fita, in kuma alwalarsa ce ta warware ya je ya gyara alwalarsa. Annabi ya ce dole ka dawo. Ya ce to malam, ni ba a cikin garin nan nake ba, ƙauyenmu na can bayan gari, kuma lokaci zai ƙure mini. Ya sa kafa zai fita, Abu Hurairah ya tare shi ya ce mishi, malam, Annabi Muhammad ya ce in an kira sallah mutum na masallaci kar ya fita. Mutumin nan sai ya wuce ya fita daga masallacin, yana zuwa ya kunce raƙumarsa, yana hawa ta yi tutsu da shi, ta kada shi, ta karya mishi wuya. Aka shigo masallaci aka ce, algafata malam, kaga mutumin nan da ka hana shi fita ya fita, ya je ya haura kuma sa ta kada shi, ta karya mishi wuya, ya mutu. Ya ce wallahi dama abin da nake tsorace mishi kenan, don duk wanda annabi zai ja layi ya tsallake, na rantse da Allah ya tsallake jarabawa kansa. Shi yasa mu kake gani in aka ce fatawar annabi, na rantse da Allah ba mu sake kallon rawanin wani, don mun san shi wannan malamin duk shehin takansa ba shi da aljanna da zai.
Allah ya bada lada.
In annabi ya yi magana, in dai kai musulmi ne, an zo ƙarshen karatu. In karatu aka ce maka Annabi Muhammadu ne ce, in dai ya tabbata annabi ya ce, na rantse da Allah an wuce maganar malami. An wuce maganar malami. In aka zo annabi ya yi fatawa kuma karatun malami ai ya ƙare. Haka ake biyayya wa Allah, haka ake biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, idan kuma musulunci ne, wallahi ba zai taɓa karɓuwa a gun Allah ba har sai maɓuɓɓugansa ya samu asali daga tushe, har sai asalinsa ya samu asali daga tushe. Saboda haka mu tsaya mu dage, mu tsaya mu jajirce, mu kwankwaɗi madarar sunna domin mu samu tsira a ranar alƙiyama. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, wa ma kana li mu'min wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana li mu'minin, bai dace ba ga kowane mu'mini, wala mu'minatin, ko kuma wata mace mu'mina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan har Allah da manzon Allah suka yanke hukunci, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, a ce mu'minai kuma suna da wani zaɓi ko wata shawara bayan ta annabi. Allah ya ce bai dace ba. Idan aka ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, shawara ta zo ƙarshe. Annabi idan ya zo huɗu ba da kansa da kansa yakan ce wa khairal hadi hadiyu Muhammadi, yakan ce mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin shawara, shawarar Muhammadu. Wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shawara, mafi alkhairin tsinkayarwa, mafi alkhairin nusarwa, annabi ya ce shawarar Muhammadu. Jama'a mun fahimta? Wannan akai ya kamata ka yi tafiya, ka yi rayuwar addini. Duk abin da ya taso na addini ya zan marji'inka Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabatan musulunci. Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabatan musulunci. Kar ka ciro aya da ka ka fassara, kar ka ɗauko hadisi da ka ka fassara, kar ka ɗauko fahimtar ka a cikin aya da hadisi na cin gashin kanka, amma ka dinga auna fahimta da abin da magabatanka na musulunci suka fahimta. Za ka tabbata akan shari'a kuma za ka dace da rahamar Allah. Allah ya sanya shari'a, Allah ya sanya rahama, Allah ya sanya rabautuwa a ranar alkiyama a ƙarƙashin kafan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum daga cikin tabi'ai ya je ya yi neman wata mata a cikin idda, aka kuma ɗaura auren a cikin idda. Sayyidina Umar a lokacin shine khalifa.
Bai san me ya faru ba. Suna zaune bayan wata 4 sai labari ya bayyana cewa fa Amirul Mu'minin auren da kuka ɗaura na wacce da wani a cikin idda ya neme ta, kuma a cikin idda aka yi auren. Ran Sayyidina Umar sai ya ɓaci. Bayan an yi sallah a masallaci sai ya tashi ya ce auren da muka ɗaura na wacce da wani an yi neman a cikin idda kuma an ɗaura auren a cikin idda. Ku je ku gaya musu babu aure tsakaninsu har abada. Aure kuma ya zan ɓataccen aure. Sadakin da aka bata na aure a karɓo shi a saka a baitul malin musulmai. Bayan Sayyidina Umar ya gama wannan karantaswarsa da fatawarsa aka watsi, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ji labari, sai ya zo ya samu Sayyidina Umar har cikin gidansa, ya ce mishi ya amiral mu'minin, an ce mini ɗazu a masallaci ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Sayyidina Umar ya ce eh gaskiya ne haka na ce. Sai ya ce mishi ya amiral mu'minin, wannan fatawa da ka ba wa mutane a littafin Allah ka ganta? Sayyidina Umar ya ce a'a. Ya ce mishi amirul mu'minin, wannan fatawa da ka ba wa mutane a sunnar annabi ka samu? Sayyidina Umar ya ce a'a. Ya ce to amirul mu'minin, wannan fatawa da ka bayar a ina ka same ta? Sayyidina Umar ya ce fahimta ta ce. Sayyidina Ali ya ce mishi to kuskure ce. Ya ce mishi ga daidai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun da ya aure a cikin idda aka yi neman, a cikin idda aka ɗaura auren, yadda ka ba da fatawa ɓacaccen aure ne, ɓacaccen aure ne ila yawmil qiyama. Duk auren da aka neme shi ta wannan ya ɓaci daga nan har tashin duniya. Ya ce ita wannan matan sai ta koma ta je ta yi idda wadda ba ta yi ba aka neme ta a cikin idda. Idan ta gama iddanta sai ta yi istibra'i na saduwa da ita da aka yi akan ɓacaccen aure. Sadaki kuma da aka bata tun da an sadu da ita ta ci sadakinta. Idan ta gama istibra'inta kuma ta ji tana son mijinta, ta zo mu ɗaura musu aure. Sayyidina Umar sai da ya ɗaga hannu sama ya ce alhamdulillah la abqani Allahu ardan lasta minha ya Abul Hasan. Ya ce na gode ma Allah, Allah kar ka sake ban dama in yi rayuwa a cikin wani garin da baka ciki ya baban Hassan, saboda in na yi kuskure ka dinga gyara mini. Duk malami idan Allah ke nufi da karatunsa yana jiran gyara. Ba wani wanda ya isa ya kai matuƙar tukewa a karatu ya ce yanzu yayi gaba ba dama ya dawo baya, wallahi sai dai in ba Allah ake nufi da karatu. Jama'a mun fahimta? Haka ake biyayya wa manzon Allah. Babu wani daga cikin magabatan musulunci kowane ne shi face yakan iya daidai yakan iya kuskure. Idan inda aka fahimci fatawarsa kuskure ce, to sai a yi mishi addu'a da fatan alkhairi, sai kuma a ɗauki abin da ya tabbata a daidai. Yan uwa muna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a ya wuci duk yadda mutane suke tsammani, saboda ba a wayar da kan mutane akan waye Annabi Muhammadu ba. Na rantse da Allah shi yasa wai ake cewa annabi yayi fatawa kaga wani ya tsallake. Matsalar ita ce ba a mai karatun waye annabi ba, wallahi tallahi ba a mishi karatun waye annabi ba. Malam annabi in dai kana sallah ya wuce a zo da fatawarsa ka sake daga ido ka kalli fatawar wani. Na rantse da Allah in duk annabawan Allah da manzannin Allah za a haɗa su su yi fatawa, annabi ya yi fatawa, za su bar fatawarsu su bi fatawarsa. Annabi ya wuce da kake tsammani. Kai jama'a ku ji, shi manzan Allah duk cikin halittun Allah ba wanda yake da kima a gun Allah kamar manzan Allah. Shine khairu khalqillah. Duk halittun Allah ba wanda yake da kima a gun Allah kamar manzan Allah. Manzanni a zugarsu, tawagarsu, su manzannin Allah a cikinsu Allah sai ware waɗansu guda guda biyar, ya ce waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli. Wa in akadna minan nabiyina mithaqahum
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa idh akadna minan nabiyina mithaqahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka yi yarjejeniya, muka riki alkawari daga annabawa. Allah sai ya ce wa minka, da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahima, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan na Maryama. Waɗannan su biyar su ne ake ce musu ulul azmi minar rusul. Annabi ya ce a cikin mu biyar din ni ne ogansu. Wala faka ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama. Annabi ya ce duk dan Adamu ni ne sayyadinsa, ni ne shugabansa a ranar alkiyama. Jama'a kuna ji? Bari mu ɗan yi magana akan matsayin manzan Allah. Kaga shi manzan Allah? Kaga shi manzan Allah? Wai wani ne wata ran ya kalli wando na ya ce, malam yanzu wandon nan saboda Allah asalinsa haka aka dinga a ɗage? Na ce ai wallahi mu in manzan Allah ce mu yawo da fan da fan da mu yawo. Annabi ai ya wuce mu. Annabi ai ya wuce maganan wando. Shi manzan Allah matsayi da kima da yake da shi a gun Allah, ko sunansa ka kama Muhammadu, ka kira shi da Muhammadu, ka ambace shi sabon Allah. Kun fahimta yan uwa? Shine la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Allah ce kar ku yadda ku dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sashinku yake kiran sashi. Jama'a mun fahimta? La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Allah ya ce kar ku dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda sashinku yake kiran sashi, a kama sunan shi a kira shi. Allah ce kar ku yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa a taɗi, in ana taɗi, in ka ɗaga murya ya haura muryarsa, aikinka a musulunci ɓaci yake. Ko Allah shi da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kama sunan manzon Allah. Malam Shankidi ya ce idan ka ji an ambaci sunansa a Ƙur'ani da Muhammadu, to ana ba wa mutane wani labari ne a kansa, amma in Allah zai yi magana da shi bai kama sunansa Muhammadu. Yana da matsayi ko bai da shi? Ka duba inda za ka yi tilawan Alƙur'ani, duk wani annabi ko manzo na Allah, in Allah ya zo magana da shi sunan yankansa yake kama ya kira shi. Allah ce wa ƙulna ya Adamu.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah da ya zo zai yi magana da annabi Adam sai ya ce mishi wa ƙulna ya Adamu. To Adamu shine sunan yankansa. Allah ya ce mishi ya Adamu, ya kai Adamu. An kira sunan shi ko ba kira ba? Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم.
Annabi Ibrahim, in ka ɗauke manzan Allah, duk halittun Allah ba mai matsayinsa a wajen Allah. Imamul Hunafa. Amma shi ma da Allah ya zo magana da shi, Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu, sai muka kira shi muka ce an ya Ibrahim. Ibrahim shine sunansa na yanka. Allah ce sai muka ce ya Ibrahim. Jama'a kuna ji? Annabi Nuhu duk halittun Allah shine manzo na farko a duniya. Da Allah ya fara nada manzo manzo, wadda ya fara zaɓa ya zama manzon farko zuwa ga bayin Allah, annabi Nuhu.
Allah ya ce mishi qala ya Nuhu.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Qala Allah ya ce ya Nuhu, ya ce mishi ya Nuhu, shi ma Nuhun shine sunan yankansa. Kun ga yadda Allah ke kama sunansu? Annabi Musa ba shine aka ce wa kallama Allah Musa taklima? Qala ya Musa inni istafaituka ala nasi.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Da Allah ya zo zai yi magana da Annabi Musa, shi ma Allah sai ya ce kala ya Musa, shi ma Musan shi ne sunansa na yanka. Yan uwa kuna ji? A cikin bayi annabi yana kiran annabi Dawud a abadul bashar. In dai mutum duniya ya zo ya bauta ma Allah, annabi Muhammad ya ce annabi Dawud ogansa ne. Tun muna tsatson Annabi Adamu, lokacin da aka ciro ma annabi Adam tsatsonsa, zurriyarsa da zai haifa a duniya, sai ya hangi wani daga cikin zurriyar yana sheƙi yana ƙyalli. Sai ya ce ya Allah, wancan wane ne? Ya ce wani ne daga cikin 'ya'yanka zai zo daga can ƙarshe-ƙarshen duniya, ana ce mishi Dauda. Sai ce kai Allah, wannan ɗan nawa ya burge ni, shekara nawa ka bashi Allah a duniya? Ya ce shekara 60. To ni Allah shekara nawa ka bani a duniya? Ya ce shekara 100. Ya ce to a ɗauki 40 kyauta a ƙara wa Dauda. An tambayi manzan Allah sallah, idan mutum zai yi ƙiyamun laili, manzan Allah wani irin ƙiyamun laili Allah ya fi so? Annabi ya ce ku yi ƙiyamun laili irin ta annabi Dauda. Manzan Allah, in za mu yi azumin nafila, wani irin azumi Allah ya fi so mu yi? Annabi ya ce ku yi irin ta annabi Dauda. Aka tambaye shi aka ce ya Rasulallah, ayyul kasbi atyabu indallah, in mutum zai yi sana'a, wace sana'a tafi tsarki a gun Allah? Annabi ya ce amalur rajuli biyadihi, sana'ar hannu, fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Don irin sana'ar annabi Dauda ne. Shi annabi Dauda duk wata ibada da yayi special ce a wajen Allah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi anguwa, sai ya bi ta ƙofar gidan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari kuma yana daga cikin waɗanda duk sabon annabi ya fi kowa iya karanta Alƙur'ani da daɗi. Annabi zai je anguwa, sai ya bi ta ƙofar gidan Abu Musa al-Ash'ari, sai ya samu Abu Musa al-Ash'ari a zaure yana ta tilawan Alƙur'ani. Annabi sai ya fasa zuwa anguwan ya zauna ya sha tilawa. Bayan Abu Musa al-Ash'ari ya gama karatu, annabi ya dawo. Abu Musa al-Ash'ari washe gari ya zo makaranta a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce mishi kai, ai jiya zan tafi anguwa, na bi ta ƙofar gidanka na samu kana rera alqur'ani. Yace na tsaya na sha tilawan alqur'ani. Yace ai manzon Allah, don ban san kana zaune ba ne. Yace da na rera ya maka alqur'ani rerayawa. Annabi ya ce a haka ma Allah ya saka da alkhairi. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Yace a hakan ma Allah ya maka baiwa, ya baka jita ɗaya daga cikin jitotin gidan annabi Dauda. Wai a haka annabi Dauda ko tasbihi yayi, in ya ce subhanallah, wallahi tsuntsaye sai sun tsaya. Duk da wannan matsayin annabi Dauda, Allah da ya zo magana da shi, Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى.
Dukka in ka dubi manzanni da annabawan Allah, zaka samu sunansu Allah ke kamawa. Yan uwa kuna fahimta? Ya Dawudu, Allah ya ce ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryama.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Ya Zakariya inna nubashshiruka bi kalamin ismuhu Yahya.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Shi ma Yahyan ya Yahya kuzul kitaba bi quwwa.
يا يحيى خذ الكتاب وآتيناه الحكم صبيا.
Inda zaka yi tilawan Alqur'ani, duk wani annabi ko manzo da aka biyo kansa, in Allah zai yi magana da shi sai ya kama sunansa, amma bai kama sunan manzon Allah. Ya ishe shi matsayi ko bai ishe shi ba? Sai a ce ya ayyuhan nabiyyu Ya ayyuhar rasulu.
أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya ayyuhar nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Annabi Muhammadu manzon Allah ne. A kuma musulunci ba mu da wani malami ko shehi ko wani waliyi da yake gaba da manzon Allah, ko akwai? Saboda haka mabubbugar shari'ar mu ta tabbata ne a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa manzon Allah sha'aninka babban sha'ani ne. Matarsa ce ta ce sha'aninka babban sha'ani ne manzon Allah. Shi ba manzon Allah malam alaihi salatu wassalam, ko masoyin shi ne ya taba shi Allah baya bari. Masoyin shi in ya taba shi Allah baya bari. Shi annabi ba sai ka zage shi ba Allah ya maka walakanci. In ka ki bin shi kawai da a maka walakanci. Ba sai ka zage shi ba, ba sai ka ci mutuncinsa ba. In ka ki bin shi kawai ka shiga uku a wajen Allah. Wani abu ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi ya auri Zainab bintu Jahsh, wadda wannan labari shine kissan farko da aka buɗe suratul tahrim da shi. Lokacin da Zainab ta shigo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga yadda tsarin gidan yake, sai ta canza salo. A cikin sati 2 sai ta riƙe miji a wajenta. To dama na Aisha ita take cin kasuwanta a gidan. Zainab na shigowa sai miji ya koma wajenta. Idan ya shiga ɗakin wannan suka gaisa, aka yi bayani, aka yi jawabi, ya shiga ɗakin wannan, ya shiga ɗakin wannan, in kin bari ya shiga ɗakin Zainab to ya tafi kenan. Wannan abin sai ya dami na Aisha, sai ya dami Hafsa yar Sayyidina Umar. Sai suka ce to wai yaya za mu magance wannan matsalan shiga ɗakin Zainab a je a zauna ɗin nan? Sai suka ce to yanzu abin da ya kamata, idan ya shiga ɗakin, to dama Zainab tun da ta shigo ɗan zumanta na ajiye, da ta zo ta kalli rayuwar annabi sai ta lura da mai annabi ya fi so. Ga ɗan zuma, ga ɗan kayan ciki, ga ɗan ko kai ne wannan ɗakin akwai mai hana ka shiga? Sai suka ce to abin da za mu yi, duk lokacin da ya je ya sha zumarsa ko ya ci abin da zai ci a cikin ɗakin, idan ya fito duk wacce ya zo kusa da ita ta ɗan rufe hanci ta ce manzo Allah ina ɗan jin ƙarnin magafiyar, wani abu ne mai wari kamar tafarnuwa haka. Sai suka shirya haka. Bayan annabi ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin ya fito, sai ya zo wajen Aisha, ita ce ka manzo Allah don Allah ɗan tsaya daga wajen. Ya ce mata menene? Ta ce wani wari-wari nake ji haka. Annabi sun suna jikinsa bai ji komai ba. Ka manzo Allah me kace ne? Ya ce zuma ce fa na sha a ɗakin Zainab. Ta ce ka gaskiya. Sai ya wuce. Yana zuwa gun Hafsa ta ce kai manzo Allah menene haka? Ya ce me yake faruwa ne? Sai ya ce to tun da dai abin yana cutar da ku kuma ni na ajiye ku ba zan sake sha ba. Ba buƙatar su ta biya ba? Allah sai ya ce ban yadda ba a warware wannan rantsuwar. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ya zaka haramta maka kanka abin da Allah ya haramta maka? An haramta maka ci nama, an haramta maka sha zuma, tabtagi mardata azwajik, kawai don kana so gamsar da waɗansu mata daga cikin matanka sai ka ce ba za ka sake sha ba. Allah ya ce a'a, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah ya farlanta muku warware wannan rantsuwan, a warware, a warware, ka ci gaba da shan zuma ka sha. Wadda take son miji ita ma ta yi tanadi. Wadda take son miji ita ma ta yi tanadi. Wannan abu da suka yi, kun ga dai soyayya yasa suka yi, yanayi ne irin na mata da kishi na mata yasa suka yi. Sa yi wannan don kin annabi? Amma wallahi sai Allah ya ce musu in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
wa in tazahara alaihi Asa rabbuhu in dallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Allah ya ce manana Hafsa da Nana Aisha, in ta tuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. Allah ce in kun tuba ma Allah shine kadai alkhairi gare ku, amma zuciyarku ta karkata. Jama'a kuna fahimtar abin? Wato ina baku misali ne, wai manzo Allah matarsa ma in ta taba shi Allah baya bari bare wani abokin fada. In ta tuba ilallahi, Allah ya ce in kun tuba ku biyun nan zuwa ga Allah shine mafi alkhairi gare ku, faqad sagat qulubukuma, amma dai zuciyarku ta yi ba daidai ba. Wa in tazahara alaihi, ai wa in tata'awana alaihi, idan kuma kun ce ku biyun nan za ku dinga haɗe baki wa manzon Allah, fa inna Allah huwa maulahu, Allah zai shigo faɗa, wa Jibrilu, mala'ika Jibril zai shigo faɗa.
Na'am. Allahu Akbar.
Jama'a kuna ji? Wannan faɗan faɗa da matansa ne, da matansa ne, ba fa da arna ba, da matansa.
Na'am.
Wa in tazahara alaihi, idan kun ce za ku haɗe mishi kai, fa inna Allah huwa maulahu, ai huwa nasiruhu, Allah shine mataimakinsa, zai kawo ɗauki. Wa Jibrilu, mala'ika Jibril zai kawo ɗauki. Wa salihul mu'minun, da wa salihul mu'minin, duk wani mutumin kirki za mu ce ya zo ya taya shi faɗan. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, ai wal mala'ikatu ba'da zalika mu'in, kuma duk mala'iku za mu ce su shigo faɗan. Wannan fa faɗan fa da matansa ne. Jama'a kun fahimta? Manzon Allah buri non annabi ya wuce yadda mutane suke tsammani.
Na'am.
Annabi ya wuce yadda kuke tsammani. Allah ya ce asarar buhu in tsallaka kunna, kuma tabbas Ubangiji in ya sake ku kuka ki ku yi biyayya har annabi ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna, Allah zai musanya mishi da waɗansu matan da suka fi ku alkhairi. Mu'minatin muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abakara mubashi.
Na'am.
Jama'a kuna fahimta? Wato dukan waɗannan misalsalu ne. Wai shi annabi duk wanda yayi wani tasarrufi in annabi bai ji daɗi ba, wallahi Allah sai ya shiga magana.
Allahu Akbar.
A cikin suratul Ahzab Allah ya taɓa ba mu annabi zaɓi. Arama bai ka karanta. Allah ya ba mu annabi zaɓi, in kana son mata kaza an halatta maka, yar babbanka, yar kawunka, duka aka halatta. Sai Allah ya ce wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Allah ya ce kuma da duk wata mata mumina in ta ba da kyautan kanta ma annabi, annabi Allah ya ce in kana so karɓa kawai aje a nuna mata ɗaki. Shi kaɗai ne mace in ta ce na baka kaina, kawai sai dai a nuna mata ɗaki. Aisha ta ce ba a taɓa saukar da wani abu da ya ɗaga mun hankali irin wannan ayan ba. Ta ce daga lokacin da aka ce wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsa halin nabi, ta ce kawai ina tashi daga bacci sai in ga mata sun yi layi a gidanmu. Wannan ta zo ta ce annabi ina son ka, wannan ma ta zo ta ce annabi ina son ka. Aisha a riwayar Bukhari sai wata ran da ta kuntumi sai ta ce musu kai ba ko kuwa ai kuna ba mu kunya, kuna zubar mana da aji. Yanzu mace ta taso daga gidansu har ta zo ta yi layi a gaban namiji tana cewa wai yana son ta ko bai son ta. Tana faɗan magana.
Allah sai saukar da aya ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi man tasha'u minhunna wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayka. Allah ya ce mishi turji man tasha'u minhunna ay tu'akkir man tasha'u minhunna. Allah ce duk wacce ta kawo kanta ta ce tana son ka, in bata maka ba ka ce mata bata maka ba. Wa tu'wi ilayka man tasha'u, wadda ta maka aje a nuna mata ɗaki. Wa man ibtagaita mimman azalta, wadda ma da ka ce baka so yanzu ka ji ta maka, ita ma a kira ta, fala junaha alayka, ba laifi. Aisha ta ce wallahi ya Rasulullah ma ara.